Yana kiyaye wanda ya kiyaye. Kamar kaga annabawa, su Allah sai ya mai da su ma'asumai, ba za a yi musu wannan ba. Amma sauran mutane da ba annabawa ba, khalifofi, to sai sun zamanto ala hadar, sai sun zamanto cikin taka tsantsan, sai sun yi taka tsantsan da wanda suke na jikinsu. Shi yasa a nan wajen babu abin da yake zai taimaki shugaba irin tsoron Allah da addu'ar bayan Allah. Tsoron Allah ita za ta ba shi firasa, ya zamanto yana kiwon mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce haka yake, yana kiwon mutane, yana sanin kowa ya ajiye shi a matsayinsa. Shi yasa Amr bin al-As, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa bishasha, har sai ya ɗauka cewa matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamarsa. Wannan sai ya sanya shi. Kuma kun san Amr bin al-As, wato a cikin masu sanin iya zama da jama'a da sanin makirci da sanin yadda za ka sarrafa mulki, babu kamarsa. Min duhatil arab haka ake cewa. Sai ya tambaye shi: "Man ahabbun nasi ilaik? Wa ka fi so cikin mutane baki ɗaya?" Sai ya ce Aisha. Ya ce a minar rijal, daga maza? Ya ce abuha, ubanta. Shikenan sai ya shiru, ya san cewa ba shi ba ne, an san shi kira, an san shi clear. Shine har yi wannan comment din cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye mutane, ya ajiye kowa a matsayinsa. To tsoron Allah shine zai ba mu shugaba firasa, ya zama to inda yake tsammanin wani sai ya same shi a haka. To da kuma addu'ar bayin Allah. Addu'ar bayin Allah ita ce za ta kare shi daga in ma yayi kuskure wajen firasa, ya janyo wani a jiki, sai ga Allah ya kawo abin da zai tozarta shi, ya tona masa asiri, ya rabu da shi. Shi sa ya ce wal ma'sum man asama Allah, wanda yake an bashi kariya shine wanda Allah ya tsare shi. Hadisi ne 678. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya dada ita, qalat, tace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza arada Allah bil amiri khaira, idan Allah ya so alkhairi ga shugaba, ja'ala lahu wazira sidq, sai ya sanya masa mataimaki na gaskiya. Waziri wato minista wanda yake tare da shi, ko deputy, ko a personal assistant, ko chief of staff, wanda yake dai shine na kusa da shi na gaskiya. Idan in nasiya zakarahu, in ya manta sai ya tunasar da shi. In ya manta sai ce to ga wannan abun fa da aka ce za a yi, ka manta fa, kar a manta da wannan fa, kar a manta da wannan. Wa in zakara a'anahu, in ya tuna sai ya taimaka masa. Kai, ya ku alƙawarin nan da muke, wallahi kuwa ai wane da wane ya kamata, ai kamata ya a kira wani a gaya masa, sai ya taimake shi, sai a je ai in ya tuna din. Wa idza arada bihi ghayra dhalik, idan kuma Allah yana nufin wani wannan daga da shi, wato wani alheri, nan bata faɗe shi ba saboda ba a son ambatan sharri, kuma ba a son a dangana shi ga Allah. Ba a ce idan Allah yana nufinsa da sharri sai a ce a idan Allah yana nufinsa da wani wannan alkhairin, ja'ala lahu wazira su, sai ya sanya masa mataimaki mummuna. In nasiya lam yudhakkiru, in ya manta ba zai tuna masa ba. Gara ma da ya manta, amma wayannan mutanen me ya kamata a yi musu? Gara ma da ya manta. Wa in zakara lam yu'inhu, in ya tuna ba zai taimake shi ba. In ya tuna din ya ce za a yi, eh to ai za a yi, za a yi, za a yi, a gashi shikenan, sai je ya sata a cikin durowa. Shi ya ɗauka yayi, shi kuwa bai kai inda za a yi din ba. To kun ga kenan duk wannan me maganinta? Addu'a. Addu'a ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fiyayyun shugabanninku wanda kuke musu addu'a suke muku addu'a. Shi yasa Imamu Ahmad ya ce ina da addu'a guda ɗaya mustajaba, zan sata akan shugaba ne. Saboda in aka yi masa addu'ar Allah ya nufe shi da alheri, sai ka ga duk al'umma ta gyaru. Amma nan in ka ce ai shugaba addu'a, sai ya ce kai, wannan malamin an bashi fa, an gan shi da daddare, saboda ya ji alert, ya ji alert. Alhali ko wannan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Ba yadda za a yi shugaba ya samu wannan sai da addu'a, sai da ita ce za ta sa albarka a cikin mulkinsa. Ko musamman shugaba da ake ganin policies ɗinsa akwai rashin albarka a ciki, a toshe nan An ɗauka an samu solution, sai ka ga wannan toshewar da aka yi ainihin buɗe wani problem ɗin aka yi. To irin wannan ba wanda ya cancanta a yi masa addu'a irin wannan, saboda wannan policies ɗin gama garin mutane suke shafa, rashin albarkar akan gama garin mutane yake faɗuwa. Su ya cancanta a yawaita addu'ar a gare su. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid ala sharti Muslim, da isnadi kyakkyawa wanda ya cika sharaɗin Imamu Muslim. Wa sahahu al-Albani fi Sahih al-Jami. Al-Imam Sheikh Nasir, Imam al-Hafiz Sheikh Nasir Din al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir. Sai babi na ƙarshe a wannan littafi na farko shine babu nahyi an tawliyati al-imara wal qada'i wa ghayrihima min al-wilayat liman sa'alaha aw Harisa 'alayha fa arrada biha. Babun hana naɗa mutum ga shugabanci ko kuma ga alƙalanci ko waninsu daga cikin umarnin matsayi na al'umma da za a bashi daga cikin naɗe-naɗe ga wanda ya tambaya a bashi ko yake kwaɗayin a bashi, ya bijirar da kansa, ya rinka jirwaye da kamar wanka kan a bashi. To wanda aka san abin da yake so kenan, to kar a bashi. An Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, qali ya ce: dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa rajulani min bani ammi. Yace na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ni da waɗansu mutane biyu daga 'ya'yan baffana, wato daga kabilarsu. Faqala ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce: ya Rasulullah, amirna ala ba'd ma wallaka Allah. Sai ce: ya Rasulullah, ka naɗa mu akan mu wani aiki daga cikin aikin da Allah ya naɗa ka ka yi shi. Wa qala al-akhar mithla dhalik, ɗayan ma shi ma ya faɗa haka. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna wallahi la nuwalli hadha al-amal ahadan sa'alahu aw ahadan harasa alaihi. Yace na rantse da Allah, ba ma naɗa wani akan wannan aiki wanda ya tambaye shi ko kuma wani wanda yake kwaɗayin a bashi. Muttafaqun alaihi. To wannan yana daga cikin kyakkyawar siyasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya fi kowa dacewa da shugabanci shine wanda yake gudunsa, wanda zaƙulo shi ake neman sa ake yi, yana zo yana noƙewa, ana neman sa yana noƙewa. To wannan shi ne ya fi kowa cancanta. Amma wanda yake fita, wanda ma har zai kai ya zuwa ga cewa a bashi, ko kuma zai zama to yana kwaɗayinsa, in ba ta ayyana a kansa ba kamar yadda muka faɗa, ko kuma buƙata ce ta ɗebe shi, to wannan bai cancanta in ya zo yana nema a bashi ba. Bal abin da ya wajaba sai a hana shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da waɗannan al-ash'ariyin din. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.